Annabi ya ce, "Fala tukallifuhum ma la yutiqun." Kada ku tilasta musu abin da ba su da ƙarfin yi. Fa in kallaftumuhum, shi ya ce idan ma kun tilasta musu, fa a'inuhum, ku taimaka musu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. To yanzu ken da ta iso, ke kamata ki ba ta shawarwari tun daga yanda muka yi. Adan dole irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, ku tausaya ma wanda yake kasa, na sama zai tausaya muku. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, masu tausayi gobe kiyama Allah zai ji kansu. Kullum muna addu'a, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kullum muna addu'a, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, sarki magamin kyauta a duniya, hamman magamiya, sarki majikan mu'minai a lahira, hasatan a keɓe. To me kina so ki shiga wannan ki tausaya a duniya, kana so ka shiga wannan ka tausaya a duniya. To yayin da ɗan aiki ya zo, bayan ga yanda kuka yi, kun yi da shi, ga abin da za ka biya ni. Ka zo yanzu dole ne ka cika ta alkawari, kai kuma ka biya su. Ke kuma she ki tsoraci Allah, kada ki je ki ƙara mata wani abin da bata san da shi a jingan da kuka yi ba. A wannan lokacin ne riba zai shiga kai. Ƙarin da kika yi bayan wancan jinga, to riba she ya zo ya shiga kai. Ka soma cin kuɗin haramu, ka shiga cikin wanda Allah ya musu wa'idi, mummunan wa'idi, masu cin riba. Fatan ana fahimta. Yanzu she abu na gaba shine gidan haya. Idan an ɗauko ki, kaddara an ɗauko ki yau nan da aka ɗauko ki yau, in aka kai ki gurin aiki, baki kwana a gida ba. Abin da ya kamata ku masu iyayen zamani ko uban jirgi ko uwan jirgi, ko ya kamata ku horar da su, ku fahimtar da su kan cewa wance yanzu a hankalce shi ɗan adam na bukatan bayani ne cikin sauƙin kai masa bayani zai gane komai, kuma ya san a hakan in ne dole ne shi ta hakan zai bi. To wance gashi kin zo za ki tafi gidan aiki, kada ki ga cewa a'a domin kin bar jakarki a gidan in baki kwana a ciki ba, ba haya kike ba, bai kamata ki biya ba. Tun da kun yi jinga ta gaya miki cewa haya riyal 100 ne za ki dinga biya a wata. To she ki fahimtar da ita, don kika bar ta a duhu hakan nan za ki dinga biyan riyal 100 a wata, ta tashi ta tafi gurin aiki ta bar jakanta. To ita a kanta kwana ɗaya kwana biyu za ta ga cewa to ita ba kwana take a nan ba, ba komai take a nan ba, wani haya za ta biya? Ai ɓata kuɗi take, ɓarnan kuɗi take. To abin da ya kamata ki fahimtar da ita cikin hankali wanda in tana da tunani ya kamata ta ɗauka shi ne. Wance kin ga a ƙarƙashina kike, kin zo yau gobe za ki iya tafiya inda kike aiki, la'alla masu gidan su ce to aiki ya tsaya hakan nan sun tsayar da aiki, to ina za ki shiga? Sun ce miki koma ko za su yi tafiya, koma ina za ki shiga? Gari ba wanda kika shina, wanda kika shina kafilinki ita ce hajiyan da ta kai ki aiki. Ko da matsala ne akwai a gidan aiki, dama ba larabci ke ji ba, ita za a hana bacci, ita za a kira. Wance ana so a fahimtar da ita kaza, ta yi ƙoƙari ta zamto tarjama a gare ku. Da Allah wane ne mai sautin nan? Ta zamto mutarjama a gare ku, ta hana kanta bacci makamantan haka nan domin har lokacin da Allah zai sa ki soma fahimtar larabcin da abin da ake buƙata a gare ki. To abin da ya kamata a uwar zamani ke ya kamata ki fahimtar da ita, wance kin ga gashi zaki tafi gurin aiki. Wannan hayan da zaki biya amfaninki ne, yau ko gobe aiki na iya tsayuwa, ina zaki shiga, ina zaki saka kanki? To kaga a nan sai ta yi kanta tunani, ta yi kanta lissafi, ba a banza take biyan haya ba. La Allah yau ko gobe aiki zai iya tsayuwa, ina za ta, wa ta sani, la'alla garin yawo a hanya a kama ki, makamantan hakan nan. To abin da ya kamata ku dinga fahimtar da su kenan, ku fi musu komai a filla filla, ku fitar musu da komai filla filla. She har yau uwar jirgi ko uban jirgi ko iyayen zamani, abin da ya kamata ku gane shine idan wannan sana'a ne da babu ainihin shi, idan kun bi shi yadda ya kamata babu haramci a ciki, babu haramci a ciki. Ko da 500,000 ka kashe ka kawo mutum kace za ka bani miliyan 3, ba laifi in kun yi jingaya yadda zai bayar, ba laifi a kai.
Amma kada in an iso kuma ya zamana akwai waɗansu ƙare-ƙaren da ba su san shi ba, wannan riba zai shiga ciki. A gaskiya riba zai shiga ciki, babu shakka. Don hakan nan ya kamata ku kiyaye ire-iren waɗannan matsala. Shi yasa na ba da shawara kan cewa ina ma da zai kasance suna da wani hai'a, wani ƙungiya a tsakaninsu, wanda sun san yadda suke tafiyantar da al'amarinsu, yanda ba zai kasance akwai waɗansu gurɓatattu masu ɓata musu sana'arsu ba, masu ɓata musu suna a kan sana'ansu da suke yi. She abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine jan hankali har yau da su dai iyayen gidan, iyayen zamani masu ɗauko 'yan aiki. Ku kiyayi ɗauko matan aure. Ku kiyayi ɗauko matan aure. Fatan kuna fahimta. Sabila da me, in ma ya zamto sun yi muku ƙarya, mijinsu ya ba su izini. Sabila da me, ba dama duk wani miji mai kishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana kan mazan da ba su da kishi. Za su taso yanin tashin alkiyama a shanye. To duk wani namiji ko bai da samu ko min talauci yana kishin matan shi. To ni na ga zai yi wuya a ce namiji ya ba ma matan shi dama wai da sunan ta zo Saudiya ta yi aiki ko ta je ta yi aiki domin ta ciyar da shi, wanda shi ne nauyi yake kan shi, ko da guntun gatari zai ɗauka ya je ya sari itace ya saida. Kun ga dole ne in sun zo za su fake da ƙarya cewa miji ya ba da izini, ko kuma ya zamana ya ba da izinin in, amma yayin da za su zo an ji daɗin aiki, ana ɗan samun ɗan abin rufin asiri, yanzu sai ta nemi kashe aurenta. Kun ga kun yi musharaka a wannan ɓangaren in, kuna da naku alakin in. Shi yasa Annabi ce man sanna fil islam sunnatan hasanatan falahu ajruhu wa ajru man amila bihi, wa man sanna fil islam sunnatan sayyi'a falahu wizru. Duk wanda ya sannanta sunna mai kyau a musulunci yana da ladan wanda ya aiki da shi. Haka nan wanda ya sannanta mummuna yana da alakin wanda ya yi koyi da shi. Don haka nan ku kiyaye ɗauko matan aure da sunan cewa sun zo aiki. Wannan ina ga a nan za mu takaita bayani, she mudakhalat waɗanda suke da abin cewa insha Allahu za su iya tofa albarkacin bakinsu, mu ga abin da ya kamata ga baki ɗayanmu mu ɗauka mu cira kamar darasi a ciki insha Allah.
Assalamu alaikum.
Na'am. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa
Allah saka da alkhairi ya shek. Wato ni ɗan ƙarin bayanin da zan yi a nan gurin game da su waɗanda ake kawo da kuma ejojin. Saboda akwai abin da yake faruwa. Ana amfani da talaucin da muke ciki. Ana amfani da wannan. Tun daga kan shi ejen ɗin da zai samu maka hanyar da za ka je gunsa, tun daga nan gurin ana gina abun ne ba ta farkin addini ba. Tun akan wannan gurin ake sauka akan shoulder.
Idan ka lura na yi magana, idan ka lura na yi magana a kai, na ce yadda ake fama da talauci daidai da sayan shinkafa shi ya sa mace na. Malam Ibrahim, akwai wani mai abin na sauke shi ko dai ta kuɗinka ne?
Bismillah, bismillah, ku ta guri na ne.
Ƙara na fitowa, akwai wani wanda ƙarar shi na fito. Ai, okay. Shine na ce ayin baka in ka lura na yi magana a kai. Ganin talauci ta yi talauci, mutum shi yana ganin cewa na farko zai zo ƙasa mai tsarki, na biyu kuma zai samu aikin da a tunanin shi tunda zai yi shekara ko wata bai riƙe a 2,000 nashi ba. To yana ganin zai zo a wata zai samu kaman kaddara a ce ko jaka 50,000, ai yana gani da yawa. To kaga abin nan daɗin wannan shi ya hana shi neman sanin haƙoƙin shi da ya kamata ya fara karewa. Na'am, ina sauraron ka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, barka da yau. An wuni lafiya ko?
Lafiya lau, ya hima ƙoƙari.
Alhamdulillah, ya yau kuma ya ibada ya haƙuri?
Alhamdulillah, shi godiya.
Kowa da kowa lafiya lau ko?
Lafiya kalau wallahi.
Alhamdulillah. Darasin ne da aka yi muka ji daɗin shi kuma za mu ba da gaisuwan mu.
Allah sarki, masha Allah, mun gode sosai sosai.
Muke da godiya.
Muna godiya sosai, Allah ya zumunta.
Amin, amin, amin.
Allah ya bar zuwa. Barakallahu.
Barakallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, barka da warhaka, ya ƙoƙari, fatan alkhairi.
Barka, lafiya lau, alhamdulillah, ya kuma?
Malam, kaman jan hankalin da kai akan in sun yanke wa mutum kuɗi, in ka zo su ƙara maka. Wallahi ni ma dai haka kwanan nan ta faru da ni, da nake wa ejan mu magana, nake cewa ya kamata mu zauna mu yi lissafi. To kawai sai ya shigo min da wata jaka biyu wacce ban san da zamanta ba. To wasu sai suke ba da shawarar wai irin ka gudu ɗin nan ko wani abu haka. Na ce ni dai kawai na ƙudiri niyyar zan bashi, amma ni dai gaskiya ban yafe masa ba.
Hatumi Abdullahi, Allah ya bara fik, amin, Allah ya amsa addu'a. Eh, ‘yar uwa, abin da yake akwai shine, kamar da kika ji mun yi magana, wannan fannin shine ribau da suke ci kenan, wannan ribau ne, duk abin da ka ƙara akan abin da ba ku yi abin nan muwafaka a kai ba, ya zama ribau a kai. Shi yasa na ce su ji tsoron Allah dangane da masu irin sana'an. Yasa muka kawo musu hadisin da Annabi ya nuna mutum ya ci ta aikin gumin kanshi, ta aikin halal ɗin shi, kada gobe kiyama ya taso babu nama a gangan jikin shi. Kin fahimta? Don hakan nan yanzu wannan naki haƙƙin in ne, in kina ganin cewa a je shari'a, a je shari'a. Dan akwai abin da ɗaya na manta ban yi magana a kai ba. Kina saurara na?
Na'am, ina jin ka.
Akwai abu ɗaya da na manta ban yi magana a kai ba, shine kamar barazanan da ake yi musu. Ta nan ne.